Wannan wuri wata haɗuwa ce mai albarka, wanda wannan haɗuwar ba ƙaramar haɗuwa ba ce, wanda daga shekara sai shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan ibada tamu wadda za mu gabatarwa a daidai irin wannan lokaci. Sannan lokacin da ake gabatar da ita wannan ibada ta idi shine lokacin da rana ta yi hantsi, misali kamar yanzu kenan, rana ta yi hantsi lokacin duhan. To a daidai wannan lokaci, ba da irtifa'i shamsi, bayan rana ta ɗago, bayan ta fito ta ɗago, to daidai wannan lokaci ake gabatar da ibada ta sallar idi. Ya ku yan uwa, lalle muna tare da farin ciki. Mun yi tsayuwar Ramadan, mun yi tsayuwar tahajjudi, mun yi azumi, mun yi buɗin baki, mun yi jinkirta sahur, mun yi gauga buɗin baki. Wannan wata ibada ce wadda duk mai azumi yake samun lada. Kuma ya ku yan uwa, ku sani Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ta gobe ranar kiyama. Allah ya ce azumi nashi ne, shi zai sakayya ga mai azumi. Mai azumi ya baccinsa, ya bashansa ba don kowa ba sai don girman Allah. Allah ce to ni zan yi sakayya ga mai azumi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala. An ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki na farko lokacin da zai buɗin baki, da farin ciki na biyu shine lokacin da zai hadu da ubangijinsa. Yayan uwa, muna ƙara gode ma Allah, mu ci gaba da yin kuma yin addu'o'i wannan da zaman lafiya a ƙasashenmu na musulunci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala, Allah ya karɓa muna, Allah ya datar da muwa. Da yake lokaci ya riga ya yi, yan uwa, sai a yi ƙoƙari domin a shirya. Gashi nan saura ɗan lokaci kaɗan domin zuwan lokaci ya yi, saura kaɗan lokaci ya gabatar. Don haka kowa ya matso domin ya gabatar da wannan ibada. Lokaci kaɗan ya rage, to don haka sai a gaggauta domin shigowa a wannan wuri na ibada, wanda ibada ce wadda an riga ya an sa mata lokaci, kuma lokaci idan ya zo za a ga lokaci ya wuce, lokaci baya jira. Muna ma 'yan uwa barka da wannan ibada da za nafila sai ya zaune. Wannan shine alamar mutum ya san cewa ya san matsayin wannan ibada. Shi yasa shi Abdurrahman Ahdar yake cewa baya halatta ga baligi mai hankali ya aikata wani aiki na ibada sai ya san menene hukuncin Allah game da wannan abin da zai aikatawa, menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a aikata game da wannan aiki din. Muna roƙo Allah subhanahu wataala, wannan ibada Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ita, ya datar da muwa, ya zama muna cikin waɗanda aka karɓa ma wannan ibada din. Ya ku yan uwa, kamar yadda muka sani cewa wannan ibada ibada ce wadda an ka sama lokaci, ibada ce wadda idan lokacin ya wuce ya wuce, ba za ta sake maimaituwa ba sai kuma wata shekara. To me yasa ba za mu yi gaugawa ba? Me yasa ba za mu Allah tare da zikiri ya zauna da liman ya zo? Sallah ce wadda ba a kiran sallah a cikinta kuma ba a iƙama. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan ibada, ya kuma datar da muwa, ya sa muna cikin waɗanda aka karɓi dukkanin ibadojinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa muna cikin waɗanda aka yanta. Allah ya sa muna cikin waɗanda aka yanta su tun farko. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace da wannan ibada ta zama karɓaɓɓa. Muna kira ga 'yan uwa da Allah a wuce ke, kada a tsaya waje. Kuma kamar yadda ni ce, da Allah akwai 'yan kwamitin shirya wannan idi da kuma 'yan agaji, akwai kuma 'yan agaji mata suna ɓangaren mata. Da Allah sai a ba su a taimaka don Allah. Wannan aikin da suke yi suna yi ne don al'umma, kuma ana yi ne don kowa ya zama ya dace da daidai. Mun yi ibada ta zama karɓaɓɓa, kuma mun yi ibada wadda ta zama daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta tun lokacin farkon ita jinjirin wata na Ramadan da kuma zuwa ƙarshe.
Muna fatan abin da ya shafi, kamar yadda muka ce, ita sallar idi fala tajuzu qabla waqtiha, baya halatta a gabatar da sallar idi kamin lokacinta. A'a, sai in lokaci yayi. In lokaci yayi, to a daidai wannan lokaci ake gabatar da wannan ibada ɗin. Idan lokaci bai yi ba, an gane ko? Idan lokaci bai yi ba, to ba za a gabatar da ita ba. Sannan kuma raka'a biyu ce ake gabatarwa. Idan liman ya zo, za ku ga ya taho, da ya zo ya tsaya, za ka je ya kama kabbara. To sai mai kabbara tare da kabbararsa, za mu yi kabbara tare da kabbararsa, za mu yi wannan ibada domin mu dace wadda muke so da Allah. Sallar idi muka ce lokacinta shine lokacin da rana ta ɗago, an gane ko? Lokacin da rana ta ɗago, wannan shine lokacinta. Kuma idan lokacinta tana nan tana tafiya har lokacin da rana ta gushe daga tsakiya, duk lokacin sallar idi ne. Amma dai in son samu ne a yi ta a farkon lokaci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da muwa a wannan ibada. Kuma rana ce wadda dukkaninmu gaba ɗaya Allah zai gafarta mana dukkanin laihukan da mun kai. Kuma illai abu guda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan an ce an ga jinjirin wata na Ramadan, za a kame shaidannu a ɗaure, za a buɗe ƙofofin aljanna guda takwas shiga, kuma wuta za a buɗe ƙofofin alfarma watan Ramadana yasa an ka kulle ta. To da haka yan uwa, kowa sai ya hattara da azuminsa. Kada a ce shi azumi wata makaranta ce, so aka yi abin da ka yi cikin azumi, to yanzu in ka zo ma ka ƙara maimaita irin abubuwan da ka yi, irin sadaka, irin salloli, irin ziyarce-ziyarce, irin karatun Alkur'ani. Haka ake so ga wanda ya zo sallar ya yi azumin watan Ramadana, ya zama ya yi wannan ibada. Ya ku bayan Allah, kamar yadda muka ce, ka yi ƙoƙari ka sanya ma ɗan uwanka farin ciki, ka yi ƙoƙari ka faranta ma ɗan uwanka rai a cikin wannan yini na Idil Fitr ɗin. Domin me? Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni al-akhi. Allah ba zai gushe ba yana taimakon bawansa muddin bawan yana taimakon ɗan uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayin bayan Allah su kuma Allah zai ji tausayin su. Don haka yan uwa, mu kasance masu tausayin junanmu, mu kasance masu yafiya a junanmu. Da Allah, tun daga wuri dai ba cika ba, da Allah sai a shigo, a shigo kure don Allah. Wannan shine tsarin abin da ake so a gabatar. Wannan ibada wata ibada ce, kamar yadda muka ce, ibada ce wadda an ka sanya wa lokaci, ko munasabarta shine karewa azumin watan Ramadan. Shi ya kawo dalilin aiwatar da wannan ibada din. Aiwatar da wannan ibada, munasaba shine mun ƙara sallah, mun ƙara azumin watan Ramadan, mun ƙara azumi. To sai mu zo mai salloli guda biyu, su ne idi. Dama abinda ake ce mai idi, ranar idi, ranar da zai yafe ma wani face da sai an yafe masa, sai Allah ya yafe masa. Da haka muna kira ga bayan Allah mu tausaya ma kawunan mu. Muna cewa da Allah, duk wanda ya zo sallar idi, ba a sallar nafila. In an zo, don Allah zaunawa ake yi. Wannan shine alama take nuna mana sallar idi mun ka zo. Ba a sallar nafila idan an zo sallar idi, zaunawa ake yi kawai, ana kabbarori, da liman ya zo kuma za a tashi kawai a gabatar da sallah. Bayan an yi sallah kuma sai a tashi, liman ya kuduba, kuma sai shikenan kowa sai ya wuce a masaukinsa, sai kuma wata shekara in ta zo. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓo mana wannan ibada, ya datar da muwa, ya sa mu cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya yi magafara kuma ya yafe masu abinda sun ka aikata wanda ba na daidai ba, kuma ya karɓi abinda sun ka yi na daidai. Na ƙara kira ga 'yan uwa har yanzu dai, da Allah masu sallan nafila su bari, ba a yin sallan nafila idan an zo wurin sallar idi. Mutum na wata'ala Ya sa mu cikin bayinsa na gargari. Allah ya datar da muwa. Wannan ibada an sa mata lokaci, kuma idan lokaci ya yi, insha Allah za a gabatar da ita. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa wannan ibada ta zama karɓaɓɓa. Allah ya datar da muwa, kuma mu ci gaba da yi ma iyayenmu addu'a. Allah ya ji kansu, Allah shi masu rahama, Allah shi yafe musu. Kamar da nace, kuma mu ci gaba da addu'a a wannan ƙasa tamu. Mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya kawo mana aminci da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ka amintar da muwa. Allah muna roƙonka ka shirye mana da shugabanninmu. Allah ka riƙa hannayensu ga abubuwa na daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan ibada Allah ya datar da mu ita. Malam ya ci gaba da cewa wasu na ɗauke ma wasu, idan wasu kuma ba su zo ba, to wasu sun ɗauke masu. Amma daga gari ko a unguwa ko a shiya ko a ƙauye su ƙi zuwa sallar idi, to hakikanin gaskiya sun saba ma Allah kuma sun saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna kira ga 'yan uwa da Allah a ci gaba da taimaka ma 'yan agaji da jami'an tsaro. An ɗauko su, an kirawo su ba don komi ba sai don su zo, an gane ko, don su taho su riƙa muku. Jami'an tsaron nan an ɗauko su ne ba don komi ba don su taimaka a ga cewa mun yi ibada ta zama daidai. An 'yan agaji ba don komi ba sun ka tsaya a wannan wuri don ɗai jama'a su yi ibada su a daidai. Da Allah a taimaka musu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka ce, maza da mata akan hito domin sallar idi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce hatta da mata masu al'ada za su hitowa, amma su ba za su yi sallah ba, za su koma gefe su yi tsaye suna saurare, su ma suna kabbara. Idan an ƙare, to shikenan sai a juya ta gida. Shi kaga wannan ibada, ibada ce wadda take tana da muhimmancin gaske. To yan uwa, don Allah kowa sai a je a matsa domin lokaci. Kamar yadda nace, mun sanya lokacin da za a tada sallah ƙarfe 8:30, to kuma ga lokacin yana ta ƙara karatowa. Muna kira ga 'yan uwa da Allah sai a ƙara matsowa, sai a shiga. Ana ganin ga ana tafiya can, 'yan agaji sai sun ƙara matsawa da 'yan kwamiti domin wurin a ƙara samu, tun daga hili can a baya a samu a cika wannan fili ɗin. Kuma kamar yadda muka ce, akwai ɓangaren mata, an gane ko, ɓangaren mata, da Allah akwai matan da wani hijabi wanda za a kulawa da suwa. Na'am. To alhamdulillah, za a gyara, ga liman nan ya zo.
I'tadilu, a daidaita. Ba mu nan mu gani, kawo wannan mu gani. Bashir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.